Ƙawata, ya dai? Kin san yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaran ta sai an sha wahala. Na haka kar ki yi zaton ɓarnar da kika yi a lokaci guda za ta gyaru. Shin wai ba dace ba ne?
Dukan sun ki tsaya su saurare ni. Balantana na musu cikakken bayanin abin da ya faru. Dukan abin da kika gaya min shi ne.
To ya kai hakan ta faru?
Lokacin da je shagon su, Faruk kai na samu da wannan abokin da nasu Big Show. Na yi iya ƙoƙari na in masa bayani, amma ya ƙi bani damar hakan.
Firdausi, ki gaya masa abin da ya kawo ki.
Faruk, don girman Allah kai haƙuri ka yafe mini. Dukan abin da na yi a baya da wasa na ɗauka. Ban taɓa zaton abin zai kasance a haka ba.
Ke, kin san me yake faɗa kuwa? Wasa fa kika ce. Dama ana wasa da soyayya ne? Ana yi?
Na rantse Faruk, babu laifin Mubarak a cikin wannan abu.
To bari ki ji. Ni ba yaro ba ne kuma ni ba shashasha ba ne. Ba za ku rina min wayo ba da ke da Mubarak. Allah ne ya toni asirin ku tun kafin tafiyar ta yi nisa.
Shi ma sawun ɓarawo ya taka kawai. Dukkan abin da ya faru ni ce mai laifi. Ni ce na karkatar da soyayyarka zuwa gare shi. Amma na rantse.
Da Allah dakata malama, munafuka mai yaudariya azzaluma, ba na buƙatar jin wannan hikayar taki. Ki haƙuri. Ɗaya, get out, ki fita, ki fita. Wallahi zan tara miki mutane, zan miki ihu, zan ja miki masifa da bala'i. Ko a lahira ba na kai, ko a ina ba na buƙatar in ƙara ganin mutum mai siffa irin taki. Fita.
Yardar so imani ce.
Bishop, babu ruwanka. Babu ruwanka. Malama, fita min ofis. Fita, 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 fita da Allah. Ba na buƙatar ki, ba na buƙatar ki, ba na buƙatar ki. Fita, fita. Ba na buƙatar ki, zan wulaƙanta ki, zan miki rashin mutunci.
Faruk, me haka?
Bishop, dakata. Wallahi tallahi kar ka ɓata yawan bakinka saboda maganganun ka ba za su yi amfani a yanzu ba. Fita. Ki fita, fita, fita.
Shi wa Faruk me yasa yake da baƙar zuciya haka?
Uzuri.
Ai ko Allah da ya halicce mu ne masa laifi kuma ya yafe mana. Ko da yake duk matakin da ya ɗauka ba shi ne da laifi ba, ke ce da laifi. Amma ƙarshe dai ya kuka yi da shi?
Abokinsu Big Show shi ne ya fito da ni daga shagon ya rarrashe ni. Sannan ya bani shawara. Ya ce mu je gurin Mubarak, tunda shi yana da sauƙin kai zai iya saurara ta sannan na yi masa bayani.
Shi kuma Faruk ya zaki da shi kenan?
Na ce ki faɗi abin da ya kawo ki, saboda ni ina da abin yi.
Mubarak, na aikata laifi wanda ko ni aka yi wa ba zan iya yafe ma wanda ya mun cikin ƙanƙanin lokaci ba. Zuciyata ta yi saurin ba wa Faruk masauki a cikinta. Sai daga baya na gano ba shi ya dace da zaman shimfiɗan ba, kai ne. Ɗabi'unka, halayenka, kalamanka, haƙurinka da iliminka su ne suka yi wa zuciyata da baibayi. Son ka ya saƙa min zargin da na ƙasa warware shi. A zahiri ina tare da Faruk, amma a baɗini ina tare da kai Mubarak.
Shin kina tunanin wannan kalaman yaudarar naki su za su sa na miƙa wuya a gare ki? Ki jefa ni cikin tarkon yaudarar da kika yi mana a baya? To ki adana kalamanki. Wala Allah za su yi wa masu rubutun hikaya amfani. Amma ni
Zarge.
babu wani amfani da za su.
Mubarak, dukkan mace da ta yi mu'amala da kai ba za ta yi aune ba. Kalamanka za su yi zabarin zuciyarta. Haka ce ta faru tsakanina da kai Mubarak. Zuciyata kai take ƙauna, kuma babu abin da zai canza ta akan haka. A shirye nake na karɓi dukkan hukunci, amma ba zan taɓa amincewa da bijirewar soyayyarka a gare ni ba. Saboda na ƙudiri niyya zan sadaukar da rayuwata don samun farin cikinka.
Rana zafi inuwa ƙuna. To ina mafita kenan?
Zarge mugun ƙulli, warwarinsa akwai wuya. Mai sanya nazarin ta ya za a gane
Fatima, da gaske nake ina son Mubarak, kuma zan iya aikata komai a kansa.
Shi kuma Faruk ya zaki da shi kenan?
Wannan ita ce babban damuwata.
Ƙullin nan mai sarƙaƙiya.
Kuma sun tsaya su saurare ni, balantana mu fahimci juna.
Ina da plan.
Kamar me kenan?
Abokina, ɗan sauke min wannan aikin. Hoto ya ake ciki.
Wallahi noma, amma yarinyar nan ta yi kyau ko? Ta yi kyau.
Na daddalla masa suna. Mun yi ɗauke-ɗauke amma na hoto.
Za a samu a cire mata su ta zo ta ansa saboda ka san ba na so muna ɓata lokaci akan aikin.
Na zo ne a mun hoto.
Ba ka jin abin da take faɗa ne? Ta zo a yi mata hoto. Kaga, da Allah zo ka kwashe wannan hotunan, bara in je mata wani kyamara.
A bar shi, bar shi abokina, bar shi. Zan yi masa ba dai wurin, bar wannan, bar wannan.
Ina ga gaba ɗaya ne duk ka buka. Da Allah ka je ka yi mata sosai saboda muna so mu ƙarasa aikin wannan yarinyar da ta zo jiya, ka gane?
Mubarak, dukkan macen da ta yi mu'amala da kai ba za ta yi aune ba. Kalamanka za su yi zabarin zuciyarta. Haka ce ta faru tsakanina da kai, Mubarak. Zuciyata kai take ƙauna kuma babu abin da zai canza ta akan haka. A shirye nake na karɓi dukkan hukunci, amma ba zan taɓa amincewa da bijirewar soyayyarka a gare ni ba. Saboda na ƙudiri niyya zan sadaukar da rayuwata don samun farin cikinka. Barka da zuwa, ya Mubarak. Ka yi haƙuri na taso ka.
Ba komai, aikin cancanci haka. A'a, wannan murmushin naki da kike yi kamar wadda aka yi wa kyauta da kujerar haji.
Wannan zuwan naka ai daidai yake da wannan albishirin.
Firdaus kenan. Yanzu dai gani na zo. Wani saƙo ne zaki bayar aje a kawai mutumin?
Ai ba wani saƙo ba ne. Kai cewa dai zan zo in gaishe shi.
Kai Firdausi, yanzu kawai saboda saƙon gaisuwa sai ki baro inda kike ki zo har nan? Me zai sa ba za ki kira shi a waya ba ku yi gaisa?
Ai idan na ganka tamkar na gan shi ne. Shi yasa na tako ƙafa na zo nan.
Ke dai kawai Allah ya taimake ki da ina nan. Don haka bari na koma saboda kin san ni kaɗai ne a ciki. Ina so na shirya na fita wajen aiki.
Allah sarki, aiki yayi maka yawa ko? Ko dai in zo in taya ka?
A'a, rufa min asiri. Ki bari dai in je aiki, in je in yi aiki na. Idan ya dawo, kwa zo ku yi magana da shi ko?
Ko dai za ku ɗauke ni sakatariya ne a ofis ɗin naku?
Wannan kuma kun fi kusa, ni dai bari na tafi.
Haba ya Mubarak, ya kuma daga zuwa sai tafiya.
Ina so na koma shago ne, kada mutane su zo su tarar bana nan.
To shikenan, mu je in taka maka, dama zan je nan baya zan yi siyayya.
Ke fa kin biya rigima. Kai. Yarinyar nan fa nema take ta ɓallo min ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa kalifni khairan minha.
Tsantsar bina kin gama karɓuwa. A zuciyata ke ce guda ɗaya ba garkuwa.
Rashin kasancewarka tare da ni ya fi min ciwo akan rasa miliyan 1. Domin ba lalle ba ne miliyan 1 ta samar min da farin cikin da zaka samar min.
Ni kaina da za a bani zaɓin zama babban manajan banki da kuma kasancewa ta tare da ke, da zan zaɓi kasantuwa tare da ke in haƙura kawai da zama manajan babban bankin.
Wallahi Nabil, ji nake gaba ɗaya duniyar nan ta gundure ni. Saboda nisantar juna da zuciyoyin mu suka yi. Ban taɓa sanin haka zafin rabuwa da masoyi yake ba.
To ai mu ba rabuwa muka yi ba, domin nan gaba kaɗan zan dawo gare ki masoyiyata.
Wai shin yayana, ya matan da mazajensu suke yin tafiye-tafiye suke ji?
Haƙuri suke yi mana, amma kuma zuciyoyinsu na bege, muradi da kuma shauƙin junansu. Domin idan akwai soyayya ta ƙwarai, to nisantar zuciyoyin masoya ba zai taɓa zamowa matsala a gare su ba.
Ni dai na ƙosa ka dawo. Domin kai ne kaɗai kake zama fitilar da take min jagora komai duhun dare.
To wai tsaya in tambaye ki mana, idan muka yi aure kuma ya zamanto na samu aiki a wani gari mai nisa, shin wai ya zaki?
Ai gara ka zauna babu aiki, kai ta zama tare da ni ya fi mun komai farin ciki.
Naja? Ke Naja?
Na'am? Na shiga uku, yanzu inna za ta shigo.
Najatu! Fito, fito, fito yau ki zo ki siyo mana maganin sauro tun yanzu mu tanade shi mu ajiye. Don wallahi jiya wannan mara mutuncin sauran bai min da daɗi a gidan nan ba, jiya ba ƙarama azaba yayi mun ba.
Na maka flashin daga baya.
Najatu! Kina ina? Sai kin siyo maganin nan, bari ki gani.
Mai tsantsar bina kin gama karɓuwa. A zuciyata ke ce guda ɗaya ba garkuwa.
Zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba.
Ke, wani kin fi da haka ne?
Na san positive ka gani. Amma fa ka damu, wata 2 ne kacal.
What? Me?
Gaggawa me kake yi?
Kana so ka fasa bara gurbin ƙwan da yake hannuna naka har yaranka su jiyo warinta?
Ke da Allah tsaya, kar ki rena mu hankali, kin ji ko? Na fa san abin da nake yi.
Wannan shi ya fi komai sauƙi a wurina in kana buƙata. Ka san duk wanda ya haɗiye gashi dole zai yi amansa. Amma tunda kana da ja, sai in bayyana wa duniya kowa ya sani. Daga nan sai a tantance waye mai gaskiya tsakanin kai da Ilham.
Kin ga, ki tsaya mai magana da ke ta fahimta.
Yanzu na ji magana. Ka san shirin zaune ya fi na tsaye.
Ke bambance. Mugun kulli ne zarge hannu bai iya kuncewa.
Haba Honi, duk yadda muke da kai muna zaman lafiya, a ce har an je asibiti har an yi gwaji, Ummu ba ta da lafiya amma ka kasa sanar mu. Mahaifiyarka fa mahaifiyata ce. Gaskiya baka kyauta mun ba.
Farida. Kenan takardar Umma kika gani. To haka ne? To ta kuma tana ina?
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta. Komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta. Amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata ran a ƙureta. Lallai so dangin dace, kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge hannu bai iya kuncewa.
Kullum zargin nan ƙara da baibayewa yake. Na rasa ta yaya zan nemo bakin zaren domin yi wa tufkar hanci.
To ai muddin ba ku tsaya kun saurari abin da Firdaus ta zo muku da shi ba, babu ta yanda za a yi a gano bakin zaren. Saboda ita kaɗai ta ƙulla, kuma ita ta san yanda za a bi a warware shi.
Ka san me tunanina? Ba na so iyayenmu su san wannan maganar domin duk abin da zai ɓata musu rai ba na so. Ina son mahaifiyata.
To ai muddin ba ku sasanta kanku ba, dole sai ta kai ga sun sani, saboda ka fi kowa sanin cewa iyayen Faruk magana suke mai a kai kuɗin aurensa gidan su Firdaus. Idan ba ku tsaya kun sasanta kanku ba, ka san dole sai an kai ga haka.
To amma yanzu menene abin yi?
Eh, mafita ɗaya ce zuwa biyu. Abu na farko, ku tsaya ku saurari abin da Firdaus ta zo muku da shi. Abu na biyu kuma, ku sasanta tsakaninku kai da Faruk. Wannan shi ne.
Ta yaya?
Na san abu ne mai wahala, amma kai ne za ka je ka tunkari Faruk. Ku sasanta tsakanin.
Amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata ran a ƙureta. Lallai so dangin dace kan sa
Mami, dan Allah ki haƙuri, ki yafe mu. Na so a ce na gaya miki rashin lafiyar nan ta Umma tun da wuri. Sai na jinkirta, ga har abin ya haifar da ɓacin rai da damuwa tare da ki. Ba na abu ne ya sa ban gaya miki ba. Gani ne rashin lafiyar ta ba wata gagaruma ba ce. Ina tunanin har ta warke ma ba tare da na gaya miki ba. Shi yasa har kika ga hakan ta faru.
Ban ji daɗi ba.
A ce mahaifiyarka ba ta da lafiya amma ka kasa gaya min. Ni ma fa mahaifiyata ce. Baka kyauta min ba.
Ki yi haƙuri. Na sani. Na san yadda yake jin mahaifiyata a zuciyarki. Shi sa ni ma na ƙin gaya miki da wuri. Amma Allah ya da ba za a sake ba. Ki yafe min. Kin san fa idan kina cikin damuwa ba na samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ke ce farin ciki na, ke ce hasken gidan nan. Duk ran da kike cikin farin ciki da walwala, gidan yana min haske. Amma idan kina cikin damuwa sai in ga duhu, ba na iya gane komai. Ke ce mahaɗin rayuwata. Ki daure, ki yi haƙuri, ki yafe min ko na samu sassauci.
Na yafe maka, na haƙura. Amma fa da sharaɗi ɗaya, kada ka sake.
Insha Allah zan. Zuba na salokan ƙauna, in bi ki ina yin murna. Yau na shiga kogon ƙauna, a gare ki fa na wuce kowa. Bi ismi ilahi na fara, roƙon da nake ga tabara. Kayo salatin tsira ga Muhammadu manzon tsira, sallallahu alaihi wasallam, a gare mu fa ya wuce kowa.
Zarge, a zarge, zarge mugun kulli, a zarge, a zarge, a zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge mugun kulli, warwarar sa akwai wuya. Mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge.
Big Show.
Hajiya na sai an fito.
Yau kai ne da sassafe haka?
Wallahi kin ga kwana ma ne a studio. Mun kwana muna aiki ne da Isa a yaki.
Haba, gaskiya mana, amma yaushe rabona da in ganka a studio da sassafe haka?
Wallahi tallahi to ya na ga hannunki ba shayin nan.
Wallahi na ga da in ɗauko wani flask da sauransu, gara kawai in zo na in dafa mana yafi.
Eh to haka ne. Shayin nan dai ina buƙatar sa.
Haka da mu.
Yawwa.
Amma Big Show, da ina so mu yi wata magana da kai ne. Shawari nake so ka bani.
Shawarar me kuma?
Akan oga.
Eh to ai ina tunanin kawai ki gaya mai, ina ganin ba wata matsala.
Zarge, zarge mugun kulli. Zarge.
Zai yiwu, ba wata matsala, kawai ki sanar da shi. Amma dai shayin nan kar ki manta ki dan samu ki dan wannan ɗin shi ko?
Za a yi shi.
Ba zan ƙara
Ka damu.
Zarge mugun kulli.
Honey! Honey! Don Allah kai ka fito, honey. Kai kai kai. Ni dai gaskiya.
Farida, ki wace irin rigimammiya ce? Kin ce na fito, kuma na fito, kuma yanzu laifin me na sake yi?
Kwalliyar taka ne ta yi yawa, kuma fa in ka fita 'yan matan waje na su gani, ba fa ni ce zan kalla ba. Gaskiya.
Ke yanzu ban da rigimar ki, kayan nan dai da na saka ke kika fara gani. Kuma yanzu da na kwalle kika gani ai za ki ji daɗi. Kuma in na fita na je na dawo ke za ki sake gani. In kin ga dama ma ki canja min wasu. Sai me? Hmm? Kin ce sauri fa kike yi.
Wallahi sauri nake, ka san zan je asibiti kafin in wuce ofis. Shi ne saurin da nake yi.
To bara mu tafi.
Yawwa. A'a kai. Sauri zai haifi nawa, na bar jakana a ciki.
A zarge, zarge mugun kulli ne zarge.
Yawa.
Zarge.
Mugun ƙulli warwarar sa akwai wuya, mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki.
Wai yanzu sharrin da kuke kulla min kenan?
A'a, ba sharri ba ne, mu a wurin mu alkhairi ne.
Alkhairi kamar yaya?
Ƙwarai kuwa, don shukar da kai ne ta fara yabanya. Lokacin da ka shiga gonar tsinkan fure, ba kai nadama ba sai yanzu.
Dana dakata.
Wannan abu ne mai sauƙi. Za mu iya zuwa asibiti domin a gwada jini, a gane gaskiyar lamarin.
Damuwa lallai.
Kar ku raina min hankali mana. Ko dan kin gana ni lallaba ki. Ya kuke ne ku rataya min jaka tsaba akan abin da ban yi shi ba? Eh? Ni ban yi ko zo kuna za ku ga min wani gaci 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 kaza kaza. Dan Allah ba na son haka fa.
Kuma kar ka manta, akwai photocopy na takardar.
Zarge.
Za a iya kai wa matarka don ita ma ta gani ta san me yake faruwa.
Zarge.
Na barka lafiya. Ah, na manta. Ban tambaye ka ba wani sunan za a sa wa jaririyar. Domin scanning ta tabbatar mu da 'ya mace ce. Don haka ina jiran wayarka.
Mai ruwan ido a soyayya a kira shi mayaudari, domin rawa yake takawa so ya buga tambari. Fankama yake shi masoyi ne a cikin gari.
Kwani,
Farida, a ce kin fito.
Shi juya
tunanin me kake haka?
Wata karin waƙa nake so zan yi ne, kin gane, wata waƙa aka bani, to shine nake ta tunanin karanta shi sai kika ga na yi zurfi.
rage zuciya.
Ka san dai na san tafiyar tunaninka. Wannan tunanin da kake kwata-kwata bai kama da tunanin waƙa ba. Bai kamata a ce yanzu mu ƙara ɓoye wa junanmu wasu sirrika ba.
Karin waƙa nake nema, bari ki ji karin da na samu. Dawo amarya ki duba, na zo gare ki shugaba, karɓe ni sai ki bar gaba, laifin da na ki yafe, na ce ba za na ƙara ba, na so a ce fa kin karɓa, kin karɓa.
Ta yi daɗi.
Yawwa. Amma fa yanzu karkata shi ma zan yi ya koma in miki waƙa. Farida, fari fari Farida, yare yare yare, kina zama shauki ga mai gida. Kina kin ga kina sauƙi.
Abokina, wai dan Allah me yake damun Faruk ne? Ni fa abin yana bani mamaki. Wannan bawan Allah da a ce arne ne, za a sha fama da shi kafin ya karɓi musulunci.
Ni na fi kowa sanin wane ne Faruk. Tun muna yara tare muka taso, komai da ka sani tare muke yi da shi. Hakan ne ya sa na ƙi yadda da shawararka na mu je mu same shi. Saboda na san me zai biyo baya, amma saboda kar ka ga kamar ni ne bana son sasanci, shi ya sa na yadda na bi ka. To amma fa ka ga abin da ya mana.
To ai ni ran da muka je wajen shin nan, na zata zuciyar shi ta rusuna. Ashe shi kwata-kwata ba haka ba ne ba.
Gaskiya abubuwan da Faruk yake yi sun fara bani tsoro.
To amma kai a tunaninka me yake faruwa?
Ya fara sa na fara tunanin anya. Ya fara samun wani irin abubuwa fa a cikin tunanina.
Wallahi na sha mamaki.
Saboda ya canza ga baki ɗaya.
Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki matuƙa. Ka duba ran da muka je wajen shi abin da ya yi mana.
Me kawo wannan wurina? Kai, na fa tsane ka. Ba na buƙatan ƙara ganin ka a cikin rayuwata. Ba fa ƙaunar ka nake ba. Allah ya sa ma ba zuwa kai ka ɓata lokacin ka domin ka bani haƙuri ba. Sauran kayayyakinka da ka manta za ka tattara ka bar wurin nan gabaki ɗaya. Ba na ƙaunan ƙara ganin ka a cikin rayuwata wallahi.
Faruk Ina so ka sani, ba fa a taɓa masoyin dindindin. Haka zalika ba a taɓa yin maki na dindindin. Yanzu duniya ta shirya cewa Mubarak shine masoyinka na gaskiya. Ya kamata ka duba alaƙar da take tsakaninka da Mubarak. Shekara nawa amma ce abu ƙalilan ya zai raba ku. Kada ka bar shi ɗaya na mace ta shiga tsakaninku.
Da kenan. Da kenan alaƙa da amintaka take tsakanina da shi. Duniyan yanzu ta shaida ba ni da maki wanda baya ƙaunan ci gabana, baya son rayuwata, baya son abin da nake so sama da shi. Duniyan ta ƙara shaidawa. Dan adam ai butulu ne. A Big Show, ina jin kunyan ka da ɗan sauran mutuncin ka kai a wuri. Da Allah dan Annabi ku fita. Ku fita da Allah, da Allah, da Allah ku fita.
Zarge, zarge mugun kulli ne yarda ce nasa.
Ka gane Mubarak? Bi wani abu guda ɗaya mana. Ka gane? Ka je gidan su Firdaus. Ni kuma zan koma wajen Faruk ko da ko zai maimaita mana wulakancin da ya mana a baya.
In koma gidan su Firdausi? Bayan ka sayar da maka karki da ita kwanan nan da je gidansu kuma ka ce yanzu in koma. Haba.
Akwai dalilin da ya sa na ce ka yi hakan.
Uzuri wannan sai mai shi rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so ai matan har kamanta. Ilimi wannan jari ne, karya wata nan a kureta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace, yardar so imani ce mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge hannu bai iya kwancewa.
Yin ka malam. Kafin sai sa nake maka kawo ƙarƙar ɗauka na hoto.
Ki haƙuri baiwar Allah. Surar da nake gani ta cikin kamara ne ta bambanta da wanda nake gani a zahiri. Ina nufin tun da nake sana'ar ɗaukar hoto ɗauke-ɗauke ban taɓa cin karo da mace mai sura irin taki ba. Ina kallon ki ne a cikin kamarata, ina kallon kyawawan halittar da Ubangiji ya miki, shi ya mantar da ni na gagara sanin ma me ma zan yi. Kawai na tsaya ina kallon ki, don Allah ki gafarce ni. Baiwar Allah, ki gode wa Allah. Allah ya yi miki kyau, ya yi miki halitta wanda babu wanda zai ganki bai ji ya yaba ba. Duk mutumin ku da bai yaba ba, wallahi idan sa a makance suke, ni ko nawa duru-duru suke kallo.
Allah ko?
Inda zan kwana ina kallon wannan surar taki da wannan kyakkyawar fuskar taki, wallahi ba zan gajiya ba.
Zarge mugun kulli ne zarge. Zarge mugun kulli warwarar sa akwai wuya. Mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanake, za a gano bakin zaren kullin nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu sai raki, cikumar ɗace ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum hadamuwa, lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya. Zarge, a zarge mugun kulli, zarge, a zarge mugun kulli, zarge, a zarge mugun kulli, zarge.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma ranka yi yanzu kafin ka fito Ilham ta kira ni.
Me tace da kai?
Tambaya ta yi ka fito, na ce mata baka zo ba.
Ka tabbata iya magana da kuke kenan?
Iya magana da muka ita kenan.
Okay.
Yawa ranka yi akwai wata magana da nake so ni da kai. Akan wata waƙa ta ne da nake so yi, zan yi. To shi ne ce bara in sanar da kai.
Waƙa wace irin waƙa akan me kake son zaka yi ta?
Eh, ina so na yi wata waƙa ne da ta shafi wasu abokanai na guda biyu. To irin budurwa ce haka ta zo ta shiga tsakaninsu, kuma sun taso tun suna yara suna tare, to kaɗan lokaci guda kawai wata budurwa ta zo ta zarge su.
Ta yi masa zargi mugun kulli kenan.
Na gaya ma yadda abin yake ko za ka ɗan bani wani taimako akan aikin.
Ina wannan tunani ne mai kyau. Saboda ita waƙa ba wai abu ne da ya shafi nishaɗi kawai ba. Dama akan yi waƙa domin faɗakarwa da tunatarwa da kuma wasu abubuwa makamantan haka. Domin ilimi ne a cikinta. Kuma jahili baya waƙa. Wannan gaskiya ne. Kuma ko a lokutan baya da yawa daga cikin mawaƙa a matsayin malamai ake kallon su. Saboda ilimin da ake samu a cikin waƙoƙin da suke yi. To idan kai haka gaskiya zan ji daɗi, ka ɗabbaka wani abu kyakkyawa kuma yana cikin profile ɗinka cewar kai ma ka ba da gudunmawa ga al'umma. Hakan zai zama izina ga sauran mutanen bayan insha Allah. Ba komai. Amma wani kari za ka yi amfani da shi?
Eh, yanda na yi abun, na yi amshin ne kamar nake cewa mene haka ne, ya zaki haka ne. Shi nake neman gudunmawa daga gare ka dai.
To yana da kyau, amma aƙalla duka ɗan gwanka kar ka zarge. Sannan a baitukanka akwai buƙatar ka sa kin ɓata abota, kin tarwatsa zumunta. Aƙalla irin haka ka sa shi a cikin waƙar zai amfani insha Allah. Idan da wani abu dai, inda wani abu kafin ka gama rubutun zan tura maka da wasu kalmomin da zaka ƙara da su za ta taimaka insha Allah. Well done, yayi kyau. Ba matsala.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge.
Naja'atu. To ni dai kin ganni nan zan tafi gidan Talatu. Zan je in mata barka, kin san yadda ta haihu ban je ba. Zan je in yi barka. Yanzu zan je in dawo. Abinda nake so da ke, ki ɗauki bokiti ki tafi ki ɗebo ruwa. Me haka? In an ce ki ɗebo ruwa sai ki rinƙa wa mutane wani buntsira buntsira kina wani to. To ga yaron wanda zai ɗebo ruwa in baki je ki ɗebo ba. Ki tafi ki ɗebo ruwan nan kan in dawo.
Inna.
Na'am.
Ni fa kwana biyu gaba ɗaya bana jin daɗi. Sai in ta mafarki kuma.
Ajo ba dole ki mafarki ba Naja. Ai ke ce mai yin mafarki ku a rayuwa yanzu. Haka kawai ba kaira ba dalili kin ɗauki jaraba san duniya kin saka na yaron nan a cikin zuciyarki? Me zai hana ki rinka mafarki? Dole ne ai. Kuma ke ga dukkan alamu ma ni alamun ki yadda yake nuna min wallahi na ja in ne wasa da ba dan ni din ni ce ba in miki ta makaryaci. Na ga alama kai kanki zaki gurin yaron nan.
Kai inna ba haka ba ne.
Ke da Allah yi min shiru. Wannan tatsuniyar taki wacce ce ban sani ba. Na riga na gaji da jin wannan tatsuniyar taki Naja'atu, na gaji. Na gaji da jin ta, na gaji. Sai na dawo kuma ki ɗebo ruwan.
Yau wasan.
Har an fito ɗiban ruwan? Allah sarki, kin gani masu himma? Ita har ta yi wataƙila ma ta yi kai biyu kafin ta biyo miki. Na tafi. To na gode. Ki gaida baba.
A'a, Naja'atu, na kake a tsaye ba za ki je ɗiban ruwan ba?
Ba zan je ba.
Ba za ki ba?
Eh.
To kin ga ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Kar ki je kanki.
To masu sauraron mu, a yau ma za mu ci gaba da tattaunawa da Hajiya Lubabatu, shugabar matasan zawarawa ta wannan ƙasa reshen wannan jiha.
Wanda muke tattaunawa akan matsalolin da wasu matan suke samu dangane da zamantakewarsu a gidan aure, wanda hakan ke kai su zuwa matakin saki. Hajiya Lubabatu, shin me yake sawa wasu matan suke neman saki a gurin mazajensu? Saɓanin wasu mazan da za su ce sun saki mata a karan kansu.
To ai Malama Farida, masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi.
Zan so ki masu sauraro fashin baƙi akan hakan.
Eh to, a bisa ƙididdiga kaso 93 na matan da ake saki a gidajen aurensu mazan ne suke ba su saki. Saɓanin kashi 7 daga matan su ne kawai suke neman saki da kansu. Bari na koma kan tambayar ki ta farko da na ce miki duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta ya fi wutar zafi. Dalili na farko shine waɗansu mazan ba su fa ɗauki mace a bakin komai ba, sai dai idan biyan buƙatarsu ne kawai ya taso. Bayan ita ba ta samun kowace irin kulawa daga gare shi domin ɗebe mata kewa da biyayya da sauransu dai.
To amma fa mazan na cewa wai idan ɓera da sata to daddawa ma da wari.
Amma Malama Farida, ban ce miki matan ba su da laifi ba, amma mafiya yawancin lokuta su aka fi dannewa hakkinsu. Domin kuwa duk matar da za ki ga har ta buɗe baki ta nemi saki a wurin mijinta, to tabbas akwai wani abu na cutarwa a tsakaninsu.
Mazan fa suna ƙorafi da yawa akan irin haƙurin da suke da mata, wanda idan ba a kai zuciya nesa ba, kullum adadin matan da za a saki suna da yawa a cewar su.
Farida, kada ki manta, mata sun fi maza haƙuri a zamantakewar aure. Kama daga kan mu'amala ta yau da kullum, har auratayya ke da koma wace irin mu'amala ta yau da kullum. Inda a ce matan za su biye wa mazajen ta irin wannan ɓangaren, to wallahi da kullum sai kin ji wata sabuwar dambarwa. Shi yasa inda a ce kina zuwa kotu zaman jin shari'a, to ina tabbatar miki da cewa kaso 99 ga baki ɗaya kesa-kesai ne kawai na ma'aurata. Wanda ina ganin Malama Farida ke da kanki shaida ne. A shirye-shiryen da kuke yi na yau da gobe a gidajen rediyo, kullum sai kun faɗi matsaloli na gidajen ma'aurata. Bari ki ji wani fashin baki na wata ƙididdiga.
To Hajiya Lubabatu, kafin mu ji wannan ƙididdigar, bari mu je sashen mu na tallace-tallace domin mu karɓi wannan saƙon.
To, ai sai ki tashi mu tafi ko?
A'a, tsaya, wayata tana ringing.
Zarge, a zarge, zarge.
Kin ga ɗan halak yana kira na. Ai babu batun ɗiban ruwa. Za gama kwasar soyayya.
To, bari in zauna in ga wannan soyayya yadda za a yi ta.
Zarge mugun kulli.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka hubbina. Linzami masarrafin doki, akala alƙiblar raƙumi, haske jin daɗin masu kuɗi, duhu sabon talaka. Ina fatan kana cikin aminci da salama masoyina.
Tare da naki Habibati, tauraruwa cikin taurari, inuwa mahutar gajiyayyu. Zuciyata na tare da ke a ko da yaushe cikin shauƙi da begen ganin kyakkyawar fuskar nan taki mai sanyaya zuciya.
Annuri hasken zuciya, farin wata sha kallo, ɗawisu gwanin iya ado, sautin muryarka na ɗebe mini duk wata kewa ta rashin ganinka. Haƙiƙa yanzu na fahimta, nisantar zuciyoyin masoya ba zai zama illa ga masoya ba, muddin zuciyoyin na zargin juna cikin so na amana.
Zuciyoyinmu tamkar ƙarafuna ne, yayin da soyayyar da ke tsakankani kuma tamkar magnet ne, wato mayen ƙarfe da ke zabaransa a koda yaushe. Shi ya sa na makance, idanuna ba sa ganin kowace ‘ya mace in ba ke ba. Haka zalika kunnuwana sun kurumce, ba sa jin sautin wata ‘ya mace idan ba taki ba. Bugu da ƙari, na killace kalaman bakina a isolation center. Babu wata ‘ya mace da nake iya furta ma kalmar so In ba ke ba, sai an jima. Na barki da wannan.
Wannan ai ku ne Romeo da Juliet me ake cewa ne? Wannan soyayya ta ku ai za a kafa tarihi.
Romeo da Juliet ai mun fi su. Ke ce baki sani ba.
Allah?
Ke ba da kin ji yadda nake jin ƙwari. Ba ruwan da ba zan iya ɗaukowa.
Shikenan ai sai mu tafi tunda kin samu ƙwarin ɗiban ruwan.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a maɓata.
Fatima, ki haƙuri, na watsa miki shara.
Kar ka damu. Dama ita ganga idan aka ci moriyarta. Ya kamata ka bani dama mu yi magana da ta kawo ni, saboda ina sauri zan je CDS, kada na makara.
Fatima, yanzu abin da Firdaus ta yi min, kina ganin akwai wasu kalmomi za su sautattar da ni?
Ƙwarai kuwa, domin ko a kotu idan aka kai mai laifi sai an ji ta bakinsa kafin a yanke masa hukunci. Amma ku kun zartar da naku hukuncin ba tare da bincike ba.
Haba Fatima, ai abin da aka aikata a baɗini shi ake ma bincike, ba wanda aka aikata a zahiri akan idon mutane.
Na sani, amma kuma saɓanin kotu. Ko da an kama mutum da laifi dumu-dumu, a matsayin zargi yake, kuma za ta baka dama ka kare kanka. Faruk, ka sani ni kaina bana goyon bayan abin da Firdausu ta yi maka. Amma na ji dalilinta kuma na yi mata uzuri. Kuma ya yi farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai yi maganin wannan matsalar da ta faru. Ba abin mamaki ba ne don ka ganna irin wannan lokacin. Domin tuni na san zuciyarka ta saƙa maka dalilin zuwa na nan gurin. Faruk, wani alfarma ce na zo nema gurinka. Ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka je ka saurari abin da Firdausu za ta gaya maka. In ya so daga nan duk hukuncin da ka ɗauka a kanta daidai ne. Domin ina so ka yi karatun baya. Ka tuna irin soyayyar da kuka yi da ita kafin wannan matsalar ta faru. Wanda zan iya cewa ma matsalar daga gare ka take. Domin sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga. Faruk, ka bani amsa kafin na fita. Ina so na san me zan gaya wa Firdausu idan na koma gida.
Fatima, ban gane ba. Zan baki yanzu kuwa, ina jin ki.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a maɓata ba. Zarge. Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, karya wata ran a ta. Lallai so dangin dace, kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kwance cewa.
Farida.
Na'am.
Wannan takardar ne a cikin ta?
In ka buɗe za ka gani.
Ke!
Jani ne ni za ki dinga min addu'a? Ke daga na kike?
Wannan yarinyar da ka gani a cikin gidan nan amanar mu ce. Kada ka kuskura ka ce za ka yi mata abin da za ka zubar mana da kima da mutuncin gidan nan. Ka ji na gaya maka.
Amma bambanci ake nuna min, dan ni sai in dinga tunanin ma anya ma a gidan nan nake ko ba tsinco na suka yi ba suke min wani alayi.
Da za ka daina wa'innan abubuwan, za ka ga komai ya canja a tare da kai. Abin da kake ne ba sa so, ba kai ɗin ba, suna son ka, kawai halayyanka ne ba sa so.
Rufe min baki. Ai ita ce babbar algungumar. Yanzu ke hakkina da bakin da zaki buɗe kice zaki mun magana a nan gurin? Haka kawai muna zaune zaman lafiya a gida an je an ɗauko mana kura da fatar akuya.
Idan ya kasance ni ce sanadiyar rabuwar kawunanku, ba zan taɓa samun sukuni a zuciyata ba.
Na yi iyakacin ƙoƙarina domin fuskata ta ɓoye abin da zuciyata take ɗauke da shi, amma ƙaddara ta riga ya fata.
Ana tunanin a rayuwata ina da wani jigon da yake tallafa da ni bayan ka.
Amanar so, amanar so.
Zai iya salwantar da komai na rayuwata muddin za ka samu farin ciki. Ya kamata ka fahimci amanar son da nake maka.
Zan tattaka ka a gurin nan.
Wallahi ba zan taku ba. Taka akan me? Akan wani zaka
taka? Dan ban ma duka ba, dan iskancin ka yarinya, dan wulakanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklif li khairan minha.
Za mu dinga kawo muku wannan ƙayataccen shiri na Amanar So sabon salo a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare a tashoshinmu na Altarif TV da kuma Amanar So TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun damar kallon wannan ƙayataccen shiri da zarar mun fara ɗorawa. Amanar So sabon salo na nan tafe, ku dakace mu.